Munafurcin banza, munafurcin wofi.
Ni ba an siyo ni ba.
An siyo ki mana.
Gaskiya ne.
Yi ma shiru. Bari mu gama miki gidan.
Gaskiya ne nake gaya maka.
Na fita na bar miki gidan. A ɓata min rai a waje, ke ma ki ɓata min rai a gida.
Mutane da gaddama gaddaman masifa, malaman nan suna ta nuna mana ga hanyar da zamu bi, sai mutum da taurin kai, sai kuma larura ta faɗa mutane ido ya raina fata.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Wa alaikum assalam.
Mu ma'aikatan bincike ne, binciken lafiya ne daga gwamnati. Kamar yadda na ga an tara mazajen ku an musu bayani, shine ni ma nace bari in zo in tara ku da in muku na bayani.
Aiye yare, aiye yare, to aiye yare.
Dai kullum in ba dai waƙoƙi ba, waƙoƙi, waƙoƙi da arba'una hadisin nan ne ma kike karanta, mutum ya ji farin ciki a ran shi, wallahi tallahi.
Dan Allah dan Annabi, idan mazajen ku sun dawo daga gona da ragowar magani kamar na feshi haka ko kuma na ƙwari, dan Allah kada a sa a ɗaki, don hakan yana iya haifar da cuta.
Na je na yi feshin tumatirin nan ne, ke daga gobe ma kila fa a fara iba.
Kawo kayan dai da shi.
A kai a kai a ina dakata, yanzu ai ilimi ya ci uban na da karatu, yanzu kuma mu mun fahimci komai. A ina kai da Allah, a ɗakin wani miƙo hannu biyu, wani hannu kawo hannun hagunki. Ni nan da kika gana da kuma dan dai ban wanka bane. Yanzu al'amura sun canza, ilimi ya kawo wanda muke da muke matashin kai da shi, to yanzu mun daina. Wannan abu da kika gani bayan gida zaki je ki ajiye shi can bayan ɗaki, yawwa. Ki ajiye shi a bayan ɗaki, yawwa. Dan Allah ki ajiye shi.
Ka ce wannan ba ta da lafiya, kuma ka tafi da ita asibiti an ce maka malaria ko? Yanzu ka dawo kwana 3 kenan, gashi ma wannan sake ɗaukar rashin lafiyar nan. Akwai guba a cikin wannan goron feshin da ke tattare da shi. Ka je ka sai magani ba wanke goron tun daga rafi, baka tsaya ka wanke goron ka zo ka shigar da shi ɗaki ba. Kuma ai da ma matsala har kwana da goron feshi kuna shakan irin wannan guban da ke ciki.
To idan mutum ya je yanzu da rana laifi yayi?
Shi fa feshi akan so ka fito daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 11 na rana. Za ka iya yi. In kuma ba haka ba, za ka iya fitowa da yamma misalin ƙarfe 4 daga nan har 12 da zai kai, saboda cutarwa ne ga al'umma.
Malama, ina da tambaya.
Ina sauraron ki.
Mai gidana idan ya dawo gona, goran fecin nan yana shiga da shi ɗaki. Shin haka yana da kyau?
A gaskiya ba shi da kyau, ku daina ajiyewa, don shi ma matsala ne kuma illa ne, ba ku ba har ƴaƴanku ma bara.
Marwan, Marwan, riƙe Allah Marwan, barje daga baya. Ka yi gaskiyar ka, karka haɗa ta da ƙarya. Samu rashi daga Allah ne, tuna baya. Marwan, Marwan, riƙe Allah Marwan, barje daga baya. Ka yi gaskiyar ka, karka haɗa ta da ƙarya. Samu rashi daga Allah ne, tuna baya.
Malama Ramatu, ta haƙuri da juna. Kar ki damu. Ai komin daren daɗewa, in dai da rayuwa, in Allah da za a sake haɗuwa da izinin Allah. Na gode.
Ga wannan sandar ka ce wanda lokacin da na zo na same ka a wannan waje na tsince ta haɗe da kai gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya kai ka lafiya, ya tsare ka, abin da ka fita nema Allah ya baka.
Na gode. Na gode. Shikenan. Sai wata rana.
To shikenan.
To, Na gode.
Shiga gida. Allah ya tsare.
Allah ya saka da Ramati. To, sai wata rana.
Marwan, Marwan, riƙe Allah Marwan, barje daga baya. Ka yi gaskiyar ka, karka haɗa ta da ƙarya. Marwan, Marwan, riƙe Allah Marwan, barje daga baya. Ka yi gaskiyar ka, karka haɗa ta da ƙarya. Samu rashi daga Allah ne, tuna baya.
Zuciya don ko fili ce na musaya, kar ka gaza.
Sarkin yaƙi. To, ana so ka zagaya da Gimbiya cikin daji, in ji sarki. Kada a samu matsala.
To, mama namu.
Kai, ina Gojirma?
Suna can baya suna aiki.
Ka je ka gaya masu Gimbiya tana so gani daji, su je su shirya mu tafi, mu je mu nuna ma Gimbiya daji. Gimbiya tana so ta ga daji. Yauwa, ka yi sauri ka je ka gaya masu. Yauwa.
Kai, amma wajen nan yayi kyau sosai.
Haba, shi yasa ina so in ɗauke ki, in na aure ki, in kawo ki wannan wuri mu zauna, mu zauna mu sha burkutu, mu sha burkutu, mu sha giya, mu wole sosai.
Ko?
Haba, shi yasa ina son ki, Shema.
Kuma na son ka
sosai. Haba, Shema na sadoki. Ina so ki, Shema. Kai, Allah Shema, zan ji daɗi. Shidu ke duna, Shema.
Shidu ke duna.
To.
Yayi.
Na gode sosai. Ana so ki.
Ko?
Ai, shi yasa ke kyau sosai wallahi yau.
Ko?
Bari kawai.
Gaskiya to yayi, na gode.
Wai kina ina ne?
To mai gida, shinkafan nake dan dakawa.
To na dakata.
Ya kana ɗauka kana tare da poison a guba a jikinka kuma kana shan rake kana.
Ne raken ne abokin aiki wallahi.
Za ka abin da ke cikin nan wurin ba magani ba ne? To ya zai bi yana bin maka hannu, yana zuwa yana haɗa da hannu, kuma ga kana shan rake kana.
Mu da muke siyan kafet muna nika mangwaro da ayaba, shi ma illa ne.
Mai gidana idan ya dawo gona, goran fecin ne yana shiga da shi ɗaki. Shin haka yana da kyau?
A me za ka auna mashi maganin feshin nan? A leda. A leda? Haba malam. Yanzu za matsayin ka na mai sai da maganin nan, ka daɗe kana nan sana'a, ba za ka kiyaye kanka da kiyaye rayuwar wannan yaran ba? Ya za a sa magani malam a matsayin ka na mai sayan maganin feshi a sa maka a leda?
Allah ba zan gode ba. Naka yayi kyau, naka yayi kyau, ni kuma in gode. Ni fa nawa bai yi kyau ba. Da na yafa ya ƙone waye.
Ka aiko baka bi ka'ida ba.
To ka'ida kamar
yaya? Na Allah ne. Kana kallo malaman nan, malaman harkar gonan nan ma zuwa suke kowane lokuta lokuta suke zuwa ƙauyen nan saboda su rinka nuna mana yadda ake yi. Mu muka bi kullum, duk lokacin da za a je sai na biyo ta gidanka. Matarka ta yi ta yi ka je ka ki zuwa, girman kai ne.
Vehemented, infuriated, irritated, disappointment, deception, betrayal, and suggested. GDP Production Company Nigeria Limited, one among the series film provider, is again with another presentation, Son Duniya.
Shin Alhaji Mukutar yaushe ya shigo wannan kamfani da za a ɗauki matsayin manajan wannan kamfani a bashi?
Alhaji Mukutar naka da na sani.
Kwarai kuwa.
An kama shi an kai police station.
Dan gwaru banda abinka ba, kai da kake da waziri. To na rasa ta inda wannan likin nake shigowa.
Alhaji Usman is a selfish and greedy welding person who intend to achieve whether he aims to achieve by hook or by crook, but only little one person has been major threat in realizing selfish aims. Son Duniya, Son Duniya, Son Duniya.
Boys,
Bose?
Abin da nake so ku gane ko, kun san fa kwana biyu a juye nauyi ko?
Haka ne.
Kawai yanzu so nake ku shiga garin nan, kawai ba wani babba, ba yaro, ba wani tsoho, kawai komai aka samu, kun gane, wof ne kawai.
Nazir Abdullahi Gama is a ruthless criminal, but in all his heinous crime, he did not kill, but only to confiscate valuable items and money. Son Duniya, Son Duniya, Son Duniya.
Alhaji, sanin kanka ne, ka san ajanda ta ba a kisa, ba na kisa, yara na ba sa kisa.
Bose, bose. Na san aikinka.
Da rashin kisa Ƙwarai.
ba. Maganar kisa.
But accidentally, he killed as a result of pity. This made him to become most wanted criminal around the town that all the security agents have been hunting. Son Duniya, Son Duniya, Son Duniya.
To amma yanzu nan tun da canji ya zo, to kun ga dole ne mu ma mu sauya, mu ga mun kare lafiya da dukiyan al'umma.
Abdul Hausa is a honest security personnel who is seriously committed to fight crime and other forms of terrorism. He has been committed in fight various crime ranging from drug abuse, rape, stealing, and kidnapping. Son Duniya, Son Duniya, Son Duniya.
Da bai dace ba, rashin gaskiya da ni da sauransu.
Gaskiya ne nan
Ka ɗauki wannan aiki ka bar mana shi a hannunmu.
An gama, boss.
Hello, Alhaji Usman. Yarinyar ka tana hannuna. Eh, tana hannuna yarinyar ka. Saboda haka bari ka ji ta ma.
Wayo Abba, dan Allah ka zo ka cece ni, za su kashe.
Yawwa, in kana son yarinyar ka, ka kawo min kuɗi na naira miliyan 2.
Nothing. Son Duniya, Son Duniya, Son Duniya. But all this his effort has been sabotaged by selfish police officer among his men. Who is this police officer has been destroying Abdul effort in tackling crime? Watch out in Son Duniya. Starring Yusuf Lawal Furo, Naziru Abdullahi Gama, Abdul Da Hausa, Abdul Aziz Danjuma, Sunusi Sa'idu, Sani Dangwari, Babalado, in a guest appearance. Son Duniya, Son Duniya. Story and screenplay by Yusuf Lawal Pro, co-producer by Naziru Abdullahi Gama and Abdul Da Hausa, producer by Yusuf Lawal Pro, and directed by the most talented young of present time, Ibrahim Kaura Mai Fanke. Son Duniya. All this drama will come to you from Jerepim TV through YouTube. Coming soon.
Marwan, Marwan, riƙe Allah Marwan, barje daga baya.